Madalla, barkanmu da dawowa. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu, tare da dan uwa abokin aiki, wato Ahmad Nagudu. Aiwa masu sauraro sallama, Malam Ahmad.
To masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin.
Na'am. To baya ga Ahmad da muke wato gabatar da shirin a tare, kamar yadda na faɗa a baya, shirin yau yayi babban kamu, inda muka karɓi bakoncin wato Sir Hafizu Bello, darakta a Kannywood kenan, inda suke gabatar da wato fina-finai irin na Hausa, na Hausa fim kenan. Duk wanda yake kallon fina-finan Hausa a shekaru 20 ma da suka wuce, inda aka ce Sir Hafizu Bello, insha Allah na san zai faɗo masa a rai. To wanda dai bai tuno ba, zan iya cewa idan ya ga fim ɗin Dijangala na can baya, to shi Sir Hafizu Bello shine darakta a wannan fim. Akwai fim ɗin Ruhi, akwai Huzuni, akwai Bincike, akwai Fitila, akwai Haƙi, wanda duk shine ya daraktan a wannan fim. To darakta, barka da zuwa, da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Na'am. To kamar yadda muka faɗa a baya cewar akwai sabon fim wanda zaka saki. Na'am.
Sunan fim ɗin Hikima.
To, darakta, me yake ƙunshe a cikin wannan shirin ne, ko kuma abin da aka kalla ya ja hankali wajen tunanin samar da shi?
Eh, abin da muka kalla kan wani fim ɗin gabaki ɗaya, ka san yanzu gabaki ɗaya duniyar fim ce ta riga ta canja. Za ka ɗauki akalla fim yanzu, abubuwa sun riga sun canja. To mu ne ba mu canja ba. Mu ne muke a can da muke da tun baya haka muke. To sai mai ƙoƙari, akwai mutane su ƙoƙari ma, suna ƙoƙari suna yi irin wannan abubuwan. To ni dai na yi iya na ƙoƙarin yanzu ya fim yake yanzu a duniya, ya ake yin fim a duniya. Haka mu ƙoƙari muka wannan fim ɗin shi na Hikima. To shi muke so mu kawo shi a yi shi a sinima, sannan in ka duba yanzu duk fina-finai yanzu gabaki an daina sai da su yanzu a CD ko a talabijin kaza kaza, a manhajoji ake sai da su, irin su Netflix, Amazon, irin wannan abubuwan. To nan muke so mu kai fim ɗin. To a cikin ƙa'idojin za ka yi fim nan wajen, to dole sai an sa irin fina-finan a sinima tukunna. To su can kafin su can Netflix su karɓa da ko agency da muka za muka bawa, to su ma da ka'idojin su. To amma kuma ka san kafin ka fara fim din shi ma sai an baka ka'idoji, da wata kyamara za ka yi amfani da shi, ya za ka yi editing ɗinsa, wani labari za ka yi a kai, ya kala ɗin fim ɗin take da komai da komai. In kana kallon fina-finan mu, kurin just ordinary kala muke sa, kurin ka wuta bau. To irin wannan abubuwan, to yanzu ba haka ake yin fim ba. Mu yanzu a nan Afirka, za ka yi fim Afirka, a ce maka yi fim African kala. Ka san ita Afirka is gold, ruwan kasa ce. In ka kalli Afirka gaba ɗaya nan, ko shekaran jiya na je wani location a nan Ɗanbatta. Wani ana shooting shi ɗin, sai suna last year a waraka na Maraɗi da Daura ina shooting film. Sai kurin sai na ga kamar wajen nake, kalar gabaki ɗaya da na kalli ƙasar Ɗanbatta har zuwa duk iri ɗaya ne, set up na gini da kuma da kuma. Sai wani abin ya fara faɗo mana African kala ɗin. To shine abin da ake yi kenan yanzu. Amma ba kurin ba kurin ka zo ka ga fim ba, kurin ka ga fim kurin ka sa farar fitila, ya kamata indicating wannan safiya ce, wannan dare ne. Amma ita Afirka gaba ɗaya da take kallo, ga yanda Europe take kallo, hakan za ka canja kala fim a duniya. To kana kallon fim ɗin an san wanda ga ina ya to. Ko yanzu kana in zaka iya tunawa, in kana yaro, kurin ka je taken fim, kuna ka ji kai wannan Indian film, wannan American film ne, wannan cowboy film ne. To mun ka duba mu duk a fina-finan babu irin wannan abubuwa. Ko sai ka je ka ɗauko ma taken ma wani American film, kurin ka ɗora shi a Hausa film. To duk irin wannan abubuwan duk yanzu an daina su.
Amma darakta, kamar wannan abun ba ya faru a shekarun baya ba ne, har yanzu ana kan wannan tsarin ne da Misali kamar dangane da take da kake magana na wasu irin fina-finai ko na irin ƙasashen waje da wasa, na ga yanzu kamar ana ƙoƙari wajen ƙirƙirar kaɗe-kaɗe.
Na me? Yawwa, eh, to ai duk shine ai dokokin da aka sa, tunda akwai harka ta copyright da abubuwa da ake. Kaga yanzu alal misali yanzu ya kai fim, ka zo ka yi fim yanzu akan alal misali yanzu irin lokacin rayuwa ta mata nan wajen, za ka je ka nuna kuma sai ka je aje ka ɗauko kiɗan Dijango.
Ka zo ka sa.
Ka zo ka sa ba. To duk shine wannan duk abubuwan da aka daina. Kai ma ka je ka zama very creative, ka jawo abubuwan ka. Sannan kyamarorin da ake amfani da su da, in za ka amfani da kyamara sai ka je ka ɗauko kyamara ta real. To yanzu an kawo abubuwa na sauƙi na zamani da aka kawo su, duk da shi maka wannan fim ɗin. Ka san shi yanzu fim a tsarin duniya ba labari ake kallo ba, concept ake kallo.
Eh, saƙon da ke
Salo.
Eh, salo.
Da salo.
To mu salo na maka kawo ne, wannan is a crime movie. Ka san normally kana kallon fim ɗin Eh, in aka daga fim ɗin aka ce ko an fara labari a soyayya, to komai soyayya ne.
Wani kamar na ta'addanci za a ce.
To shi ko ina aka shiga abin daban-daban yake. It's a crime movie.
Crime aka yi shi, mutum ne ke da makaranta. Allah ko irin mutane suke da makaranta amma suke ba sa amfani da Makaranta ba, irin private school yake da Amma maimakon a yi abu mai kyau a cikin ta, shi kuma sai ke amfani da damar sai ke neman matan makaranta.
boko haka? Na gane. Ayya.
To kaga irin wannan lesson din shine kamata a nuna wa mutane abin da yake ciki.
Na gane.
To a ciki da akwai malamin makaranta da ya dage, tunda kai makarantar ka ce, a'a, sai an yi daidai, to zai samu saɓani tsakanin su. Haka labarin fim Kaga is a social story, abin da ke damun mutane kenan.
Tsakanin shi mamallakin makarantar da malamin.
Wannan kuma in ka ɗauke shi universally, duk duniya ka je ka ɗauke shi, da akwai irin wani issue a ko ina a duniya.
Gaskiya.
To shine amfanin irin sa wannan manhajar, mutumin da yake America ya kalli, ai wannan ya taɓa faruwa a garinmu.
Gaskiya ne.
Ka gane ai? Irin to irin abin da muka yi labarin kenan, amma ba kurin just mu tsaya mu kalle mu ba abin da yake damun mu, ko da akwai yanzu kamar za misali ka yi fim akan mutum irin mata guda uku, huɗu, mata aure cikin gida. To kaga wannan ai abin da ya shafe ka ne, tunda kaga in ka duba irin yawanci jinsi da yawanci ba sa aure ko Fiye da mace ɗaya.
Fiye da mace ɗaya.
Gaskiya.
To kaga zai ga abin wani mai barin kurari, amma wannan abin kaman shi ma ya faru da shi a garinsa, a makarantarsu, ai da akwai wani malami da yake haka shi ma.
Wato dai so ake a samar da labari na bai ɗaya.
Ina bai ɗaya.
Wanda ko ina a sassan duniya an kalle shi.
Universal abu kenan.
Zai zama
To haka muka yi labarin. To kuma sai ake samun crime a ciki. To sai aka kuma sai aka aka dinga kuma bincike.
Laifuffuka.
To kuma da muka zo muna cikin yi, da akwai muka je muka samu lauyi, da akwai wani Baba Jibo da muka same shi, muka je, to wannan case din gashi gashi. Ka san normally kana kallon fina-finan mu, sai ga case din ake yin sa na high court, amma an je shi kuma an shiga magistrate court, su ma lauyi suna complain.
Kuma ba ta da jurisdiction.
Yawwa. To sai muka je muka samu da akwai wani Baba Jibo, kamar shine sakatare da su.
Kakakin kotuna na jihar Kano.
Na'am, na gane.
Da shi muka zo.
Ya ba ku guidelines.
Ya ba mu guidelines, ya ce in aka je high court ma turanci ake.
Na'am, ba ma zancen maganar Hausa.
To mu da muka je kaga sai muka turanci, ga inda judge yake zuwa, ya zo ya kawo mutane, ga inda za a tsaya, ga inda ake magana, ga kuma da komai.
To, misali, Kamar
Kamar ɓangaren yan sanda shi ma sai muka je muka samu kuma shi ma.
Ina da tambaya a ɓangaren kamar high court ɗin da kai magana, tunda fim ɗin na Hausa ne, kuma kusan Hausa su za su kalli fim ɗin, to ya kuka yi da wajen ɓangaren da tunda turanci ake magana?
Da muka aka Turanci aka fasara da Hausa.
Na'am, to na gane.
A rubuce kenan.
Eh, a rubuce.
A ƙasa kenan.
Zai dinga bayyana.
To da ko kai yanzu alal misali, ai da ko kai ba Bahaushe ba ne. Ai yanzu ai ka'ida yanzu zaka tafi, in zaka zo na aikin Freedom Radio, ai ka'ida turanci kamata kai, tunda ai turanci shine yaren Najeriya kuma shine yaren Kano.
To, darakta, shi wannan shiri na Hikima fim ne kamar wanda za a iya cewa mai dogon zango, ko kuma a'a, falan ɗaya ne kawai an yi shi an gama shi a na ɗaya da na biyu haka yadda aka saba?
Ai ba kai fim mai dogon zango sinima ko?
Na'am, eh, ai wai dan a fito da bayanin fili.
To ai so in tun aka je duk fim da za a sa shi a sinima, ai ban san dogon zango.
To na ɗaya ne ya ƙare ko kuma akwai
Na ɗaya ne ya ƙare, ya ƙare, ya ƙare gabaki ɗaya, amma sai muka bar shi da ƙofa. Ka san so da yanzu a dokar fim ai an daina fim ya ƙare.
Ta yadda za a
Yadda za a gintse shi.
Eh, an daina yanzu ai, saboda fim an yi su tura yanzu an ɗauki fim kamar rayuwa ne. Yanzu in ka tsaya daga nan, ai da kuma mai ɗorawa. Sai za a ce za a ce a yi sequel. Yanzu muka samu fim ya karbu, sai mu ce bari mu wannan sequel na Hikima.
Ci gabansa.
Eh, kamar sai in kai kuma ci gaba na za mu ɗauko wasu mutane kuma daban.
Na'am, amma dai akan labarin
akan da ya ɗora sai a yi wani abu daban.
Na'am, na gane. To, darakta, kamar waɗanne jarumai ne suka fito suka taka rawa a cikin wannan shiri ne?
Akwai shi main character ɗin fim shine Naba Nasiru Bello Sani, shine main character ɗin. Sai kuma shi lawyer da yake kare shi shine Sani Ma'azu. Akwai kuma wanda muka ɗauko shi da kudancin Najeriya, wani Paul Sambo, shine kamar uncle ɗinsa. Akwai Maryam Yahaya, da akwai Jamila na Kudu, akwai Stephanie ɗin nan, su ne main. Sai kuma, sorry, the main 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 one ɗin ban manta shi ba, director ɗin shine Isaac shi da Ishaq.
Na'am. To za a iya cewa akwai ba sa
Shi kuma producer fim ɗin shine Mustapha Ahmed Alhaji Sheshe.
Na gane. To ba wani irin
Kuma kamfanin ɗau nauyin fim ɗin shine da akwai IST da ko kuma shi NBS. Su suka ɗau nauyin kamfanin kuma sun ba da umarni.
Ya dangane da bayanin da ya akan wannan fim ɗin na Hikima, so ban sani ba, kana ganin kenan yanzu akalar misali za a iya cewa darakta Hafiz Bello ya sauya daga kan tsarin doron fina-finan da aka san shi a baya, yanzu wannan tsari da ka ɗauko shi zaka ci gaba da tafiya akan shi?
Eh, abin da ɗauko shine, ka san shi yanzu tun da ga inda system ya canja, ayin zamani ya canja, kai ma sai ka canja.
Wato in kiɗa ya canja.
Eh, yawa, sai rawa canja, amma ba irin wannan, saboda problem shine ita yanzu gwadaban fim, yanzu ka hau kan manhajar Netflix, kaga da akwai fina-finan kudancin Najeriya sun fi 100, kuma ba mu na maɗaya. To me muke yi?
Gaskiya.
Have to wake up.
Ko ba gaskiya ba, zo a fara, aka zo aka fara, Allah ne san kuma me zai faru nan gaba.
Wani shine fim na farko a masana'antar Kano da za a fara sashi akan
Da akwai wanda suka yi suka kai su ma suna on the process. Da akwai fina-finai suke da wanda suna da process.
Waɗanne ka'idojin misali kamar mai shirya fim zai cika kamun a ce fim sai kai wannan
Yanzu alal misali, yanzu ai da akwai kurin ka shiga, ba zancen kurin mu suke jira ma, ba mu suke jira su. Yanzu ka shiga ka googling, ka shiga Netflix, irin kuɗi cameron da ake so ake za a amfani da su ga su, irin sound system da ake so amfani da su.
Duk wasu ka'idoji dai da
Duk wasu ka'idoji ga su nan a on net, ba sai wani ya kai ne ma ga masa na kuma yarukan da ake so kai fim akan su, yare 181 ne da ko kuma na Hausa. To me yasa mu ba za mu je ba, sai dai wani je mana?
Gaskiya ne.
Me muke yi?
Kamar yadda ka faɗa a baya kenan, ba kowane labari ne ya cancanci shiga wannan.
A'a, su ka san in aka zo aka ce ma ba kowane labari ba, ai story is the king. Amma duk lokacin da kake so zaka tunkari wasu mutane, duniya za ka tunkara, ai za ka yi tighten belt ɗinka, ko ba gaskiya ba?
Ka ba su abin da suke buƙata.
Yawa, so Da technical aspect, mu annan muna ba labari mai, amma za ga kurin bature zai labari kurin akan wannan wai ta ba da ɗakin nan, kuma dole sai kana kallo, sai ka zo na ka kalla, ya za a ganta, wani muhimmanci ne lasa a ce da ko wani text ɗin gwamna a ce ko na muhimmanci ake so a gani. Ka gani irin wannan abubuwan zai ji hankalin ka riƙe zauna da kai. Ai shi that's make shi ake yi movie. Amma ba ka zo sai ka rubuta ta rubuta kana jan mutane labari da baki, sai ta tura suke ce mana mu talk and tell muke yi, sai dai mu zauna ita labari. Mu ba irin an cinye irin wannan abubuwa. Ni sai abin da nake so karkare shi, ina so jama'a su kalli wannan fim su ga yadda maka dosa, so da dan da kuma wani abu da ya ƙara faruwa nake so ƙara ga mutane ga suka kamar federal government. So da shigo irin wannan abubuwan na manhajojin gaba ke da har sun je ta an yi doka. Da fim ma da zai je kan wannan abin daga Najeriya ke sai ya certificate din fim Najeriya, saboda kar wani ma ya zo ya fim ce din Najeriya ne ya irin kawo matsaloli. An yi doka da shi shugaban hukumar tace ba na kasa, an yi wannan dokar da kuma duk fim zai je kan wani manhaja, tunda certificate din ma da suka yi wani iri ne ma daban suke, certificate din ma daga Turai aka kawo shi. So da a kare irin wannan abubuwa, a kare darajar Najeriya da irin abubuwa. Da kuma bayan na ƙarshe, ina so su mutane mun sauraron, musamman su kallon fina-finan wasu, je su kalli wannan fim din a wannan sinima guda biyu don su ga irin sabon sauyi da aka kawo, inda harkar kuma Kano za ta yi canji. So da in future nan gaba sai an daina magana wani Kano Nollywood, za a kuma magana African film ne. Na kuma African film za a kuma magana, inda aka ce ana magana film Africa, Najeriya ake magana. Kuma aka zo Najeriya aka ce film Hausa, kurin Kano ake kallo. To ya kamata mutane su kalli wannan abubuwan don su ga mu ma wani irin gudunmawa maka bayar na shi wani film mai suna Hikima.
To darakta, ban sani ba, za ka iya sake maimaita wa mutane kamar lokutan da za a an sanya lokutan da za a haska shirin ne?
Eh, lokacin da suka cikin da normal lokaci ne za a sa, kamar aka fara za a sa 12. An kasa 12, tun da kaga ranar da akwai Friday, sai a sa 2:30. Daga 2:30 kuma sai a sa kuma 4:30, daga 4:30 a sa 6:30. Tunda kaga yanzu ƙarfe 6 da kwata ake sallah, ƙarfe 6 wani da minti 5 da minti 10. To sai 6:30, sai a ƙarasa, sai 8:30 a ƙarasa. Wannan su lokacin da a sa wannan fim ɗin.
Duka rana ɗaya za a fara haska fim ɗin duka sinima guda biyu?
Da sinima guda biyu, Platinum Cinema da Film House Cinema, sati 2 ba. Amma na so saboda in kana kallon fim ɗin yanzu, wannan abun nan ɗauka ka sai ka ji duk abin da aka kamar kana kallon fim turawa, akwai sauti.
Akwai kyakkyawan sauti da
Mun yi wani abu ake kira shi final mixing, muryar daban, hoton fim ɗin daban. Sannan kuma mun wani African kala dan kana kallon fim ɗin, kalar fim ɗin iri ɗaya ce da farko har ƙarshe. Mai kwanan wata kana ganin irin dan baki baki nan ne kaza, ko kana ji ka je muryar ta ƙasa, duk babu.
Wato an daidaita shi.
An daidaita shi sosai, saboda mun samu rating da hukuma ta bamu ma rating wajen 8.5, hukuma ta ci fina-finai ta bamu.
Na'am. To muna godiya a sa Hafizu Bello, kuma muna fatan Allah ya kai ka gida lafiya. Masu sauraro, duka duka dai a nan wannan shiri na fina-finan Hausa ya zo ƙarshe a wannan mako, sai kuma mako mai zuwa insha Allah za ku je mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Nura Bello da kuma wato Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma Ahmad Nagudu, Malam Ahmad Nagudu, a yi sallama da masu.
To masu sauraro, Allah kai mu wani makon kuma, da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu.